Akwai gardama iri-iri da muhawara kala-kala akan addinai, wani lokacin ma har da tashin hankula da kuma kashe rayukan jama'a. To me yakan kawo haka? Ta yaya za mu san wane addini ne na gaskiya? Da zaran ka yi tambaya kana neman addini na gaskiya, yawanci kusan duk wanda ka tambaya zai nuna maka cewa addinin shi shi ne na gaskiya. So hakan yakan sa mu rasa gane wanne ne na gaskiya. Kuma kowa yakan ga addinin shi ne na gaskiya ba don komai ba saboda akwai wani yanayi da yakan samu tunaninmu ko kuma zuciyarmu, yadda za mu ga abu a tunaninmu wanda a ainihin gaske ba haka yake ba, amma hankalinmu zai iya nuna mana haka yake. Kamar a misali, idan mutum ya fita waje da rana haka, idan mutum ya leƙa nesa zai hango akwai kamar da sama ta haɗu da ƙasa. Daidai nan gurin da mutum ya kalla haka zai ga kamar sama ta haɗu da ƙasa. Idan mutum ya kalla ya gewaya zai ga kamar a tsakiyar circle yake, wani zagaye haka kamar kana tsakiyar shi. Kuma duk inda ka motsa a duniya za ka ga a tsakiyar wannan zagayen kake, za ka kamar kai ne a tsakiyar duniya. In dai a fili kake kowane lokaci haka za ka gani. To wannan yanayin kuma yakan faru da mu a ɓangaren ruhaniya da muke ganin kamar addinin da muke ciki shine na gaskiya. To ta yaya za mu san addini na gaskiya? Bari mu duba wata 'yar alama nan wacce za ta taimaka mana mu ɗan yi tsokaci a kan wannan. Yanzu bari mu ɗauki misali kamar wannan lambobin haka, a ce addinai ne daban-daban. So nan kuma tsakiya shine ma'anar Allah. So duk da cewa idan muka lura da kyau za mu ga wannan ma'anar Allah ba canzawa take ba, amma ma'anar ta sha bamban gurin kowanne daga cikin waɗannan lambobin. A misali, wanda yake nan za mu ga uku ce a gurin shi, wanda yake nan gurin kuma wannan W ce, wanda yake a nan gurin kuma A ce wannan, wanda yake kuma daga nan wannan M ce. Duk da cewa ma'anar ta tsakiya wacce muke ɗauka muka ɗauka a ce ma'anar Allah ce ba canzawa take ba, amma ma'anar ta sha bamban a gurin kowane ɗaya daga ciki. Bari mu juya su saboda mu daɗa fahimtar yadda take ma'anar ta bambanta tsakanin kowane da kowane. Gurin na ɗaya dai ma'ana uku ce, idan muka juya za mu ga a gurin na biyu W ce, idan muka kuma juya za mu ga a gurin na uku A ce, idan muka juya a gurin na huɗu za mu ga M ce. So haka abubuwa suka bambanta bisa ga nau'i da tsarin halittar mutane. Duk da cewa Allah yana nan baya canzawa, amma ma'anar da muke gani a tunaninmu da fassarar da muke bashi za su iya bambantawa har su iya zama kishiyar juna. Kuma rashin sanin haka yakan sa mu yaƙi 'yan uwanmu har da kisan kai. Akwai wani abu kuma da ya kamata a halitta wanda zai iya daɗa faɗakar da mu irin wannan. Bisa ga yanayin abubuwan da Allah ya halitta, ina nuna cewa Allah yana son abubuwa su kasance a ire-ire daban-daban. Hatta tun daga jinsin ƙwari da na dabbobi, idan muka lura za mu ga yadda suke kasancewa a ire-ire daban-daban, wasu dubbanni, wasu miliyoyi. A yaren duniya akwai yare sama da 6,000 da ƙabilu daban-daban. Dukkan abubuwan da suke kasancewa suna kasancewa a ire-ire daban-daban. Inda wanda ya halicci duniyan nan baya son abubuwa wani abu ya kasance a ire-ire, da bai sa komai yana kasancewa a ire-ire daban-daban ba. So hakan ya nuna cewa ma'anar mutum ko ma'anar Allah a gurin mutum tana da alaƙa da irin tsarin halittar shi, bisa ga tsarin yadda halittar mutum take. Ta haka zai iya fahimtar Allah ta wata fuska daban. Bincike ya nuna cewa kowane mutum ma irin shi daban, tun daga zanen nan na hannu ya nuna cewa kowane mutum irin shi daban. So haka yana nuna cewa yadda mutum zai fuskanci Allah idan ya yi girma bisa ga abin da aka halicce shi, kowannenmu zai kawo wani siffa ce ta Allah wacce ta sha bamban da kowace. Kuma idan muka sake duba, bari mu ɗauki lantarki a matsayin wani misalin. Za mu ga lantarki da yake bi ta cikin waya. Wannan lantarkin dai shine zai shiga fridge ya ba shi sanyi, shine zai shiga dutsen guga ya ba shi zafi, idan ya shiga ƙwai sai ya zama haske. So abu ɗaya ne, lantarkin nan guda ɗaya ne, amma kuma ga yadda ko yawancin wannan abubuwan suke fassara shi. So hakan yakan nuna cewa ma'anar Allah ta danganci irin tsarin halittar da muke da ita. So a taƙaice, idan mun duba yadda abubuwa suke, idan muka yi misali kuma a ce duka duniyar nan kamar tsauni ne, duka abubuwan da Allah ya halitta. So idan mun duba za mu ga idan duka duniyar nan Kamar tsauni take. To Allah yana can, shi ne a saman tsaunin. Dukkan duniya da abin da Allah ya halitta. So maybe mutane da sauran dabbobi suna ƙasa ƙasa, maybe mala'iku suna nan sama sama. So amma idan mun lura, za mu ga cewa hanyar da za a bi a je can ƙoƙolo tsaunin, wato da Allah yake, ba guda ɗaya ba ce. Hanyar da za a bi, za a iya bi ta kowane ɓangare, ta gaba, ta baya, ta kowace fuska, kowace za ta iya biwa ta kai daidai saman tsaunin nan. Ka ko sanin haka zai sa mu daɗa fahimtar yadda addini yake, yadda kuma i bambanta. A taƙaice, akwai addinai sun haura sama da 6,300 yanzu a duniya, kuma har yanzu ma ba a gama samun sababbi ba. So sanin yadda bambance-bambance suke, wanda kuma sun samo tushe ne a tsarin halitta, wannan sanin zai taimaka mana yadda za mu fahimci juna, yadda za mu iya gane cewa kowa zai hanyar da za mu iya bi mu samu Allah ko mu samu ceto za ta iya bambantawa, kuma a ƙarshe za mu iya zuwa guri ɗaya, kamar yadda wata aya ta faɗa a cikin Bible cewa mutane za su zo daga gabas da yamma su zauna a hannun dama tare da Ubangijinmu Yesu.